Shiga, to lokacin witiri ma ya shiga. Sai malam ya ce qalu wa yadhharu atharul khilafi fi man sallal isha'a. Wato wannan saɓanin zaka ce to menene bambancin waɗannan maganganu? Su malaman fikihu da suke maganganu, mu 'yan baya mu ce an yi saɓani, kullum nakan ce to saboda al'adunmu mu Hausawa da kuma halin da muka samu kanmu a wannan zamani, in an ce malamai sun yi saɓani, mu abin da muke ɗauka irin saɓanin da malamanmu na Najeriya suke yi shine su ta faɗa da juna, su ta dankara juna kafirci, su ta bid'antar da juna, su ta jahiltar da juna, su ta a'a. Wannan ba shine saɓanin waɗannan malamai ba tun daga mutaqaddimunan su hal mutaakhiruna, wato tun daga na farkon su irin su al-Imamu Malik, Abu Hanifa, Shafi'i, Ahmad, Ishaq ibn al-Mubarak, da waɗanda suka zo bayan su kamar su Rafi'i, su Nawawi, su Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani, su Ibnu Abi Zaid, su Ibnu Abdul Barri, da waɗanda suka taho daga bayan su, duk ba haka ba ne saɓanin. Haka malamanmu na fiqhu da suka rayu a waɗannan zamunna tare da mu, irin su Muhammad al-Amini Shankiti, da irin su Bin Baz, da irin su ainihin wato Ibn al-Uthaymin, da irin su Nasiruddin al-Albani da makamantansu, saɓaninsu da kake ji a ce an yi saɓani ba saɓani ne irin saɓanin malaman Najeriya ba. Saɓanin malaman Najeriya wani irin saɓani ne wanda ba a taɓa samun shi ba a tarihin duniya. Don haka bai yi daidai ma da ka ce saɓanin malamai ba, ya fi kama da irin rikici na 'yan daba. Ina mai faɗin wannan kalmar, ina cewa with due respect, da dukkan girmamawa da malaman Najeriya, amma saɓanin ya fi kama da saɓanin 'yan daba. Domin me zai sa kaɗai don mutum ba ƙungiyar ka ike ba, ka zartar da duk abin da ya faɗa kawai ƙarya ne, shirme ne, jahilci ne, kuma tun da ba ƙungiyar ka yake ba to bai da ilimi, bai yi karatu ba, bai iya komai ba? Kuma tun da a ƙungiyar ka yake to ya fi kowa ilimi da tsoron Allah, ya fi kowa iyawa. Ba a taɓa samun wannan a cikin tarihi ba. Don haka za ka ga malamai irin su Ibnu Taimiyya, in ka karanta littafin shi Alfatwal Hamawiyyatul Kubra, yakan ɗibo maganganun malaman da a haƙiƙa ne a wani wurin sai ka ga bai yadda da manhajin da suke tafiya ba, amma kuma a wani wuri sun yi magana da take daidai, sai ce abin da suka faɗi a nan gaskiya ne. Amma fa a wani wurin sun yi abin da ba daidai ba kuma sai ce ba daidai ba. A wannan ƙasar da ni ɗin nan na fara ɗabbaka irin wannan manhajin, sai 'yan Izala sai su ce kun ji tsakani da Allah abin da fa wani bana haka ya sake mini fa, ya gani wai tsaye da shugaban ƙungiyar Izala na ɓangaren Jos, shine sai yake ce mini, "Malam, waɗannan mutane makirai ne, ku rinka hankali da su." Na ce a'a, mu kun san matsalar mu ba cikin wata ƙungiya muke ba. Mu so muke duk wani musulmi ma ya gyara daga halin barnar da muke gani, don mu je mu shiga aljanna gaba ɗaya. Don in ya shiga aljanna mu fa ba mu yi asara ba. Imana duk Najeriya nan musulmin Najeriya sun shiga aljanna, Allah ya yafe musu, kai ma ka shiga fa, to ba asara ba. Amma in baka shiga ba ne to akwai matsala. Saboda haka ka bari kowa ka yi mu'amala da shi. Na ce muna takura saɓanin ne, ba mu son saɓanin ya ci gaba da faruwa. Saboda haka an ga wani malam wani, mu je a gaisa, a yi mu'amala, shikenan. Sai ka ga wani zuciyar shi ta yi haske, an ce su wani zagin mu suke, a'a yaya gashi kaza kaza kaza. So ake saɓanin a takura shi, ba so ake kullum a ta buɗaɗa shi ba. To kuma daga cikin hanyoyin shi ne ka sani yadda kai kake ganin wane matsala ne, kai ma fa wane na ganin ka matsala ne kai kanka. Ma'ana kai ɗin nan yanzu haƙuri ake da kai, kai ma kai haƙuri da wani mana. Saboda haka gaskiyar lamari jama'a, idan kuka ji muna karatu mun ce malamai sun yi saɓani, ni kalmar hatta ne mun nauyi, saboda na fahimci mu a wurin mun aka ce malamai sun yi saɓani, to abin da za ka yi tunani, da Maliku da Abu Hanifa an tashi sallar magariba, Imamu Maliku ya miƙe yana wa'azi, Abu Hanifa ya ce ba haka ba ne, kai da baka iya nahau ba. Ana tattare su, dan agaji ya wannan ya kai naushi, an raba su, shine sai a zo a ce sun yi saɓani. A'a, ba haka ba ne. Ba su rayu ma lokaci ɗaya a matsayinsu na manyan malamai mujtahidai ba. Imamu Abu Hanifa shine babba, ya zama babban malami a Kufa ike, yana can yana ta malanta shi a lokacin Maliku yana matashi yana Madina.
Daga baya ne ma a matsayin Maliku na ɗalibi suka haɗu da Abu Hanifa a matsayin shi na malami. Har aka tambaye shi, "Ka taɓa ganin Abu Hanifa?" Ya ce, "Na taɓa ganin shi." Ce ya yake? Ya ce mutum ne mai ƙarfin hujja. Ya ce in ya dubi gimshikin masallacin nan na katako ne, in ya ce maka na zinare ne, sai ya ta kawo maka hujjojin da kana ji kana gani ka gamsu. Amma mai maganan nan take so ta ce suna girmama junansu. Wannan ya yi fatawa ya tafi ya rasu a matsayin shi na malami, wannan ya taso, ba garinsu ɗaya ba. To kai ne daga baya sai ka je ka ɗauko littafin Maliku, Maliku ga abin da ya ce game da witiri, sai ka ɗauko littafin Abu Hanifa, Abu Hanifa ga abin da ya ce game da witiri, sai ka haɗa, sai ka ce to yanzu Maliku ya ce witiri hukuncinta misali wajibi ne, Abu Hanifa ya ce witiri hukuncinta mustahabbi ne. Kai ne yanzu a wurinka ka ga saɓanin, amma su ba su san sun yi saɓanin ba. Kuma ba saɓani ne na faɗa ba, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa ne. Aikin da za ka yi yanzu bayan da ka haɗa maganganun, sai ka tace ka gane wacce ce kai take da ƙarfin dalili, sai ka karkata gare ta ka bi. Shi kenan. In kai haka jama'a, ka zauna lafiya. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? To gaskiya ɗaliban Ahlus Sunna, ku yayyafa wa zuciyarku ruwa, kuma kar ka kwana da jin haushin wani, kar ka tashi da haushin wani dan kaɗai yana da bambancin ra'ayi da kai. Al-Imam al-Allamatul Ghumari Abul Faid, wanda ya Masalikud Dilala sharhin Risala, babban malamin hadisi ne a wannan zamanin, amma dariƙa yake bi, aƙidar ash'ariya yake bi. Da ya buƙatu ya yi magana akan Muhammad Nasiruddin Albani, sai ya ce cap ɗijan, ya ce Muhammad Nasiruddin Albani, ya ce ba dan aƙidar shi ta salafiya ba, ya ce a wajen ilimin hadisi, ya ce da sai a ce duk duniya yanzu babu kamar shi. Ma'ana wannan fa baya ƙaunar Nasiruddin Albani, amma fa bai ce mai jahili ba. Ina fatan mun gane. Yanzu kaya adalci, ka ji kamar Ɗahir Bauchi yana tafsiri ko yana karatun Muwaɗɗa ko Taji, sai ka ce jahili, sai ka ce a kaji malamin nan ɗan ɗariƙa. Adalci kenan wurin malaman salaf. Karanta Siyaru A'lamin Nubala, ka ji Zahabi ya ce wannan babban malami ne, sai dai sufi ne. Ya ce wannan babban likita ne, ba ma guji. Ma'ana a siffanta mutum da abin da ke tattare da shi, amma saboda ba ƙungiyar ku ɗaya ba sai ka ce bayi da karatu. To jama'a, tsakanin